Barka da zuwa sashen labaran duniya daga nan tashar AMD TV Hausa a cikin shirin labaran duniya daga jihohin arewacin Najeriya. Ku danna subscribe kana kuma kula ƙararrawa. Wani matashi ɗan garin Daka Tsalle da ke jihar Kano ya haye kan 330 KVA, wato maturka wutar da ke ba jihar Kano wuta, tsirara haihuwar uwar shi, inda ya kuma ikirarin sai an cika mishi bukatun shi kafin ya sauko. Ya ce ba zai sauko ba sai Ganduje ya cire dokar zaman gida. Wannan wani hoto ne da ke yawo a shafukan sada zumunta inda aka ga wani matashi a saman pole ɗin wuta. Wasu rahotanni kuma sun bayyana cewa yunwa ta sa matashin hawa sama, inda aka yi da shi ya sauko amma ya ƙi sauka. Wanda kuma wata majiya take cewa matashin a ikirarin cewa ba zai sauko ba har sai mai girma da Muhammadu Buhari ya sauka daga kan mulki, domin tsananin yunwa da yaron yake fama da ita a ƙasar Najeriya. Matashi ne mai shekaru 18 a duniya, inda ya tsallan makaɗe ya haye maturkar wutar lantarkin tsirara haihuwar uwar shi, sa'annan kuma da waya a hannun shi, wato shirin ko ta kwana kenan. Amma kuma sai yi rahoto daga wakilan ya nuna cewar matashin ya ikirarin cewar ba zai sauko ba sai an kawo mishi motar 'yan sanda Hilux guda biyar, wanda kuma a tattauna su da DPO, DPO ya tabbatar musu da cewar yana zaune a ofishi, sai mutanen gari suka zo suka same shi kan cewar an samu wani matashi ya haye saman pole mai dangon 330 kVA, wato turken wutar da ke bawa jihar Kano wuta da ke garin Daka Tsalle, inda ya sauri ya je gurin domin ganewa idanun shi abin da ke faruwa da kuma dakatar da katobara da ke niyyar aukuwa a garin Daka Tsalle. Inda kuma a tattaunawar shi da wakilanmu, wato dan uwa ga shi wannan matashi, ya bayyana cewar wannan matashin maraya ne, sannan kuma yana taɓin hankali, wanda kuma a kusan sau uku ya taɓa afkawa rijiya domin wata buƙata tashi ta musamman. Sai gashi kuma a wannan karan ya haye saman pole, inda ya ikirarin cewar sai an kawo mishi motar 'yan sanda guda biyar kafin ya sauko. Inda kuma wata majiya ke cewar yunwa ta sa matashin ya ce dole sai mai girma shugaban kasa ya sauka sannan zai sauko. Wasu kuma suke cewa matashin ya shiga tsananin zaman gida ne, hakan ya sa ya wuce har sai an janye dokar zaman gida da aka sa a jihar Kano kafin ya sauko daga saman wannan tirken lantarkin da ke kawo wuta jihar Kano mai dangon 330 kVA. To dai Allah ya kyauta, kuma Allah ya kare mu daga faruwar hakan a nan gaba. Domin kasancewa da sashen labaran duniya daga cikin shirin labaran duniya daga jihohin arewacin Najeriya, ku danna subscribe kana kuma kula ta ƙararrawa, domin ta haka ne za mu samu kaimun zakulo muku labarai daga ko ina a sassan duniya domin farin ciki da kuma nishaɗin ku. Ku danna subscribe kana kuma kula ta ƙararrawa. AMD TV Hausa ta ku ci.